Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Sannan hankali dai 'yan bindiga sun fara shigowa tsakiyar birnin Kano, har ma'ajiya suka yi wata artabo tsakaninsu da jami'an 'yan bijilanti, amma kuma bawa hammata iska. Zancen nan da nake da ku dai, tuni wasu jami'an bijilanti suke can asibiti kwanci sakamakon muggan raunuka da suka samu bayan wannan artabo. Wata dattijuwa mai shekaru sama da 100 ta koka bayan da ta ga jami'an hukumar tsara birane ta jihar Kano ɗauke da murguza murguzan motoci sun zo sun rushe shagunan 'ya'yanta guda uku a can unguwar Sallare. Musayar yawu na ci gaba da zafafa tsakanin manyan kamfanonuwan Dangote da kuma Buwa bisa biyan kuɗin cutar corona miliyan 1 da kamfanin Buwan yayi domin dai sama wa 'yan Najeriya wannan allura. A yayin da gwamnatin Kano ta shelar auren zaurawa sama da guda 300 a kuma karo na huɗu tun bayan fara irin wannan aure a jihar Kano, wasu daga cikin malaman jihar Kano sun fara fafutuka kan batun soke lefe a jihar Kano, kuma da alama dai fafutukar ta fara nisa. A hannu guda kuma gwamnatin jihar Kano ta ce tana ci gaba da tattaunawa da ƙwararru kan batun rushe gadar ƙofar Nasarawa, kuma daman gwamnatin ta ce ta lura matuƙa gadar ta fara murmushewa. Al'ummar jihar Kano na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu kan wannan mataki da gwamnatin Kano ke neman ɗauka na rushe waccan gada. Za mu karkare shirin da saƙonnin ra'ayoyinku kamar yadda al'adar shirin Inda Ranka take.
ABY Lubricant, bakin mai ku ne ma ku yi juye, juye ayi mai karko.
ABY Lubricant murushin kan dutse kamfani ne da ke sarrafa bakin mai na motoci, babura, janareta da sauran injina. Kamfanin ABY Lubricant na sama da injin oil na sabis launi daban-daban a mazaunin lita 1, lita 2, lita 4, lita 5 zuwa lita 25, har da drum guda kamar Super Turbo, ATF Dexron, Ultra Super, Turbo Cycle da Mass Gear EP140. Kamfanin ABY Lubricant muruci kan dutse yana da Helix 2000 XL, Helix 5000 SM da Tension XP 1540, dukkanin sa nau'i daban-daban a kuma mazubin lita 1, lita 2, lita 4, lita 5 da kuma lita 25, har da drum guda. Sabis da man ABY Lubricant mutuwar inji sai dai ka ji a wani waje. Mazalika harabar kamfanin ABY Lubricant namba 312 Tokarawa Industrial Area Kano, ko ka kira waɗannan lambobi 07044451115 ko kuma 08034722033.
To alhaji juyan kai za a yi, sai a ɗauki hanya ta.
Tabɗijan, yanzu a kwana 2 an karar da gwangwanin maganin sauran nan. A Balki!
Na'am!
A zonan.
Gani ranka ya daɗe.
Amma ban fahimci maganin sauran nan sai gwangwani.
To ai shi ne maganin sauran, idan na fesa ɗan kaɗan sauran da ƙwarukan ba sa mutuwa. Shine ni kuma na bulbula, da na bulbula ɗin ma sauran da ƙwarukan ba sa mutuwa. Yanzu ma kaga wani akan kuma dinka.
Tamare ni, tamare ni.
BNC shi ke kashe masu fiffike har ma na ƙasa. Gashi da ƙamshi mai daɗi, ga jimawa yana aiki.
To, maganin karki ƙara share da mari ki sayo da kanki.
Yanzu ma ranka ya daɗe akasi ne kawai aka samu.
Don neman ƙarin bayani akan kasuwanci na BNC Mosquito Spray sai ku tuntuɓi babban dilansu na ƙasa baki ɗaya Alhaji Nasir Muhammad ɗan Faranshi akan wannan lamba 08099168880.
Yara yara mai kuke so?
Marshall Cheese Balls muke so.
'Yan makaranta mai kuke so?
Marshall Cheese Balls muke so.
Wancan yaron mai kake so?
Marshall Cheese Balls nake so.
Ke yarinya mai kike so?
Marshall Cheese Balls nake so.
Marshall Cheese Balls duk kuke so?
Eh, shi muke so.
To ni ma ɗin ai ina so.
Marshall Cheese Balls muke so.
Domin na san yana da daɗi.
Marshall Cheese Balls muke so.
Yara yara duk suna so.
Marshall Cheese Balls muke so.
Har da manya ma suna so.
Marshall Cheese Balls muke so.
Yara yara mai kuke so?
Marshall Cheese Balls muke so.
'Yan makaranta mai kuke so?
Marshall Cheese Balls muke so.
Wancan yaron mai kake so?
Marshall Cheese Balls nake so.
Ana samun Marshall Cheese Balls a manya-manyan kasuwanni da ƙanana da sauran shaguna da ke kusa da ku.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. A farkon makon nan ne gwamnatin Kano ta saki wata sanarwa cewar nan gaba kaɗan za a sake gudanar da auren zaurawa guda 300 a faɗin jihar Kano. Idan aka yi wannan auren zaurawa dai, wannan shine karo na huɗu. A lokutan baya dai an yi wannan aure a kufi a kufi, inda aka yi na farko aka aurar da 3,000, na biyu ma haka, inda aka aurar da 3,000, na biyu kuma aka sun haka, haka dai aka yi waɗannan aure har guda uku. To yanzu a haka gwamnatin jihar Kano ta ce ta ƙara shiryawa tsaf domin sake gabatar da wannan aure a faɗin jihar Kano. A lokutan baya dai, wanda mu ma ganau ne na yadda aka gabatar da wannan aure. Hukumar Hizba ce gwamnatin jihar Kano ta ɗora alhakin gabatar da wannan aure a kanta, inda ta dinga zaƙulo zaurawa ana ajiye su a wannan hukuma ta Hizba lokacin dai babu corona, domin ku akwai cakuɗeɗeniya. Inda aka dinga dankare waɗannan zaurawa da aka dinga ɗebo su loko da saƙo. Su ko mazaje suna zuwa suna zaɓa. A wancan lokaci, idan za mu iya tunawa, mun kawo muku tattaunawa da wani matashi, da wani matashin bazawari wanda ya ce shi ‘yar dima-dima yake so. A wancan lokaci shi ma ya dace. A lokacin da aka gama tattara waɗannan zaurawa guri guda, sai kuma a zo aikin tantancewa, wanda ita hukumar Hizba ce take da wannan gagarumin aiki. Sannan a gwajin cutar kanjamau, wanda a wancan lokaci har ta sanya wasu ƙasashe suka ba da tallafi, kasancewar ana gwajin cutar corona kafin aure, amma dai a wancan lokaci. To a wannan lokacin ma dai ana sa rai duk irin abubuwan da aka yi a baya za a gabatar da su, kuma galiban irin waɗannan aure bincike ya bayyana cewar ana yin su cikin kwanciyar hankali da lumana. Domin kuwa a baya mun fara bibiyar irin ma'auratan da suka sharɓi roman dimokuraɗiyyar auren Hizba, kuma mun ga yadda suke zaune cikin lafiya da kwanciyar hankali a gidajensu. To abin jira dai a gani shine lokaci da ma matakin da jihar Kano ta ɗauka na fara gabatar da wannan aure. Allah kuma Ubangiji ya sa a yi da mu. Sai dai a daidai lokacin da gwamnatin jihar Kano ta yi shelan gudanar da sabon auren zaurawa a Kano na huɗu, malamai a jihar Kano sun fara fafutukar ganin cewar an ka ƙarshen lefe a Kano, wato dai a soke bid'an nan ta lefe, wacce kuma galibi ita take mai da hannun agogo baya wajen gabatar da aure. Ɗabi'a ta lefe dai ta daɗe tana ciwa mutane tuwa ƙwarya, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi. Hakan ne sanya Shehu Malami Sheikh Muhammad bin Usman ya yi tsokaci kan wannan daɗaɗɗiyar al'ada ta yin lefe, inda ya ce matuƙar aka soke lefen to hakan zai iya kawo ƙarshen yadda ake barin mata gandan-gandan a gida da ma waɗanda suke ta yawon tazubar ba tare da yin auren ba.
Lokaci yayi da ya kamata duk laifin nan duk ku soke su. Wace ai laifi? Ku gaya min wace ai. Mu muka jangalo mu kanmu fitina da yawa. Ka haifi yarinya, ka yi mata tarbiyya, ka yi mata kaza kaza kaza. Sannan ka sake sai gado ka kai, in ya ga dama ya koro maka ita. Ka zo kana ta tagumi kana salallami. Farko wace ai laifin? Me Allah ya ce a wa'atun nisa'a ya ce laifata hunna? Shirme ne kawai. Al'ada, conventional practices na mutane ana aiki da shi. Amma kar al'ada ta zama ta shigo tana sa a wahala. Mun shigar da son zuciya ne. Shi yasa da yawa zaka iske matasa na son aure, wannan ya zama kandagarki ya hana aure.
Yanzu haka dai wannan batu na soke lefe da malamai idan su ya kai kai suke kuma neman a tsahirta ya fara ya mutsa hazo. Hajiya Fauziya D. Suleiman wata uwa ce wata ta gajiya ta ga yau, kuma ita ce shugaban gidauniyar tallafawa marayu a faɗin jihar Kano. Ta ce soke lefen fa kamar an yanka maciji ne ba a sare wuyansa ba. Domin kuwa ta ce akwai wasu bidiyoyi da su ya kamata a fara daƙilewa, sannan kuma a zo a daƙile lefe.
Maza suna kallon ta ɓangaren su ne, suna kallon lefe a abin da yake hana aure. To kuma abin da ba su sani ba, wani lokaci kayan ɗaki ma sun fi matsala gurin yin aure. Domin ni a matsayina na wacce nake da ƙungiyar kula da marayu da mabukata, akwai auraraki da aka fasa. Na san aure ya fi 10 da aka fasa saboda rashin kayan ɗaki, kuma ga lefen akwai shi a ɓangaren namijin. Saboda haka akwai bidi'u da yawa da ake na aure wanda halin da muke ciki na rayuwa yanzu ya kamata ko da ba a soke su ba a kalle su, musamman lefe din da malam ya ce da kuma maganar kayan ɗaki. Kai tsaye zan iya ta ina goyon bayan maganar soke lefe da kuma maganar kayan ɗaki. Abin da ke nufi da sokewa, idan har mazaje an ɗauke masa nauyin su daina yin lefe, to ya kamata cewa ita ma yarinya in za a kai ta iyayenta ba ruwansu da maganar kayan ɗaki.
Hajiya Fauziya D. Suleiman kenan. To sai a kasance da mu a cikin shirye-shiryenmu na gaba don jin sauran ra'ayoyin al'umma, musamman ma mata, kan batun soke lefe. Tunda dai lefe kusan na mata ne kuma dan su ake yi. To daga batun soke lefe kuma sai matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka na rushe gadar sama ta ƙofar Nasarawa. Wannan gada dai wacce aka yi ta tun lokacin tsohon gwamnan Kano, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ta kasance gada ta farko da aka yi ta a cikin tsakiyar birni.
Sannan kuma wannan gada babu shakka al'ummar jihar Kano sun so ta, kasancewa ita ce gada ta farko. Amma dai a cewar gwamnatin jihar Kano ta bakin kwamishinan yaɗa labarai Malam Muhammad Garba, ya ce wannan gada ba fa ta zamani ba ce, kasancewar ita ce gada ta farko da zaka ga ana cunkoso a kanta, kuma a ka'idar gada ba fa gosulo, da gudu ma ake wuce kan gada. Inda ya ce wannan gada fa idan na dama ya taho to fa sai na hagu ya tsaya. Da haka wasu guraren ma na wannan gada a cewar kwamishinan fa ta fara murmushewa kamar biskit. Da haka suka ga babu abin da ya dace face a sauya fasalin wannan gada a rushe ta aiwata.
Gadar nan ta Ƙofar Nasara, a wancan zango na yi maganar gada. To yanzu abubuwan nan fa sun sake tasowa. Masu ilimi na yanda harkar hanyoyi suke da gine-gine sun sake duba gadar nan. Idan aka yi wasa sai an sake ruguza gadar nan an sake gina. Saboda gosulo da wannan gadar take kawowa ta nan Ƙofar Nasarawa da yanda gadar take cinyewa zaizaya daga ƙasa. Ina so in tabbatar muku da cewa al'ummar jihar Kano kada su yi mamaki idan aka tabbatar da cewa wannan gada za ta kawo barazana ga rayukan al'umma, dan gwamnati ta yanke shawara cewa za ta ruguje wannan gada ta sake gina gada sabuwa.
To abin jira dai a gani shine lokaci, to Allah ya sanya mu dace. Ita ma dai kotun majistiri mai lamba 8 da ke gyaɗi-gyaɗi, kotun ta fara sauraron wata ƙara da 'yan sanda suka gurfanar da wani mutum da ake zarginsa da satar shanu. Wakilin Baka Noma yana da ci gaban labari.
Kotun ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Khalil aka gurfanar da wanda ake zargi, wato Muhammad Mande. Lauyar gwamnati Asma'u Ado ita ce ta buƙaci a karanto wanda aka gurfanar. Nan take jami'in kotu, wato Mustapha Makama, ya karanto takardar tuhumar wadda ake tuhumarsa da satar shanu guda biyu. Nan take kuma ya musanta. Barista Ali Umar shine lauyansa, ya nemi a bashi beli, kotu kuma ta ki amincewa sakamakon sukar da lauyar gwamnati ta yi. Daga ƙarshe kotu ta ɗage zaman zuwa ranar 12 ga watan biyu na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. An kuma aike da Muhammad Mande zuwa gidan kaso.
Wai, to Allah ya tsare, Allah kuma ya kiyaye. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah ya hayu ya qayyumu, wanda ya halarta kasuwanci ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabudin nasara haƙuri, mabudin arziki tsoron Allah, mabudin zaman lafiya adalci da gaskiya. Mu a rukunin kantunan El Samad da ke shaƙe da nau'in galla galla kuma 'yan yayin atamfofi, leshina da shaddodi, materials da sauran kayayyakin kwalliya na ƙawa da sheƙi da kuma suturta jiki daidai da zamani. Muna kuma yi muku mabudin kunne da idanu na sake dawo muku da rangada rangadan atamfofin kamfanonin Nicham, UNTL da dai makamantansu waɗanda aka sarrafa su a nan ƙasar mu Nigeria a bar alfaharinmu domin su yi gogayya da na ƙasashen Turai da na Afirka wanda a yanzu ake kiransu excellent. Ina mata masu son cancaɗa ado don burge mai gida, ina mata masu son kece raini a gidan biki, ina mata masu son zama taurari wajen caɓa ado a tsakanin mata masu ji da kansu. Mu ne El Samad. Domin gani da ido, saye sari ko ƙarin bayani, ku kasance da mu El Samad a rukunin kantunan El Samad da suke haƙwarya birnin Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Sweet Mama Tea.
Ɗan kaɗan ya ishi kowa.
Sweet Mama Tea.
Ganye ɗaya kubuna uku su mama.
Ganyen shayi guda ɗaya tilo wanda ba shi da sa'a ko tsara shine Sweet Mama Tea. Ga daɗi ga kyakkyawan ɗanɗano, batun ƙamshi kuwa shine ƙarshe. Ganyen shayi ɗanyayi Sweet Mama Tea ga inganci ga matabbaciyar rahusa. Ganye ɗaya da ke gamsar da kofi uku. Yana nan a kasuwanni da kuma dilolinmu da suke faɗin ƙasar nan. NAFDAC ta sahale mana ingancinsa daga kamfanin Spectra SMA Limited. Sweet Mama Tea.
Birni ƙauya na sayan.
Sweet Mama Tea.
Shayin shan mafaran faran.
Sweet Mama Tea.
Kowa na ga yana sayan.
Sweet Mama Tea.
Diloli kasuwanni kwai Sweet Mama Tea.
Ga shayin ƙara lafiya da kyawun jiki.
Suma Pharmaceutical Company.
Kamfanin BF Suma Pharmaceutical Incorporation kamfani ne wanda ya shahara wajen yin magunguna tun daga ma na baturen mato, amma zamani ya dawo ta hanyar ɓangaren 'ya'yan itatuwa wanda ake kira herbal, da sahalewa ta ƙungiya wacce ake kira FDA, wacce take kula da magunguna da abinci da sha na duk duniya. To idan an gwada wancan na bature an yi abin ya gagara, shine BF Suma Pharmaceutical Herbal ta yonata daga ɓangaren 'ya'yan itatuwa ƙarƙashin sahalewar CGMP. Bayan wannan uwa uba ƙarƙashin sahalewar Halal Islamic Iswa ƙasa Najeriya.
Kuma ƙarƙashin sahalewa da yarda ta NAFDAC. Abinda Biyan Suma ta zo da shi, ta yaya za a inganta lafiya, ta yaya kuma za a kauda talauci da zaman banza. Sunana Dr. Muhammad Garba, jagoran kamfanin Biyan Suma.
Za ku iya siyan kayayyakin BF Suma a kuma kawo muku har gida a www.bfsumakano.com.
Babban ofishin BF Suma na nan akan namba 7 Khadija House, kusa da kantin Jifatu da ke kan titin Zaria Road a nan Kano. Lambar waya 08063149927.
Ƙididdiga ta nuna cewar a yanzu haka yara sama da miliyan 124 ne ba sa zuwa makaranta, yayin da miliyan 250 kuwa ba sa iya fahimtar darussan da ake koyar da su a makarantun, domin an rigaya an bar gini tun ran zane. Wannan ta sa shahararriyar makarantar nan da ta yi fice kuma ta yi zarra wajen tusa ilimi, da'a da kuma tarbiyya ga ɗalibanta, Sa'adu College Kano, ta faɗaɗa komarta domin samarwa yaran ku gurbin karatu tun daga tushe, kama daga pre-nursery, nursery 1 zuwa nursery 2 da kuma ajin primary 1 zuwa primary 6, a ƙoƙarinta na cike wancan gurbin da zai saita tare da buɗe kwakwalen yaranku da zai ba su damar yin kafaɗa da kafaɗa da sauran takwarorinsu na duniya ta fuskar ƙwazo, hazaƙa da kuma kaifin basira. Maza garzaya harabar makarantar Sa'adu College Kano da ke Duka Wuya bayan makarantar Aminu Kano School of Legal Studies domin sayan fam akan kuɗi ₦3,000 kacal don samar wa yaranku gurbin karatu kama daga pre-nursery zuwa nursery 2 da kuma JSS 1 zuwa SS3, ko a kira mu ta lambar waya 08033844487 don ƙarin bayani. Sa'adu College Kano, Student Care.
To madalla. Yanzu kuma sai hukumar nan da ke kare haƙƙin masu sayan kayayyaki da kuma masu siyarwa ta jihar Kano ƙarƙashin shugabancin Dr. Baffa Babba Dan Agundi, inda hukumar ta fitar da wata sanarwa ta bakin shugabanta wato Dr. Baffa Babba Dan Agundi. Kunshin sanarwar da shi Baffan ya fitar yana kira ga dukkanin masu gidajen abinci kowane nau'i ne, da ma masu gidajen biredi da masu gasa tsire da ma dukkanin guraren sai da magunguna na jihar Kano, da cewar wajibi ne su wa ma'aikatansu Certificate of Health, wato dai shaida daga ma'aikatan lafiya. Ga dai Baffa Babba da Agundi.
Muna ba da sanarwar cewa dukkan guraren da ake yin kowace irin harka ta samar da abinci wanda mutane suke ci kowane irin yanayi, da guraren da ake yin magunguna wanda aka sahale NAFDAC ta sahale musu masu yin traditional medicine da kuma wanda suke yin magunguna su ma na bature na al'umma a jihar Kano, muna kira da su gaggauta yin health certificate ga dukkan ma'aikacinsu da yake aiki a ƙarƙashinsu daga nan zuwa 1 ga watan 3. Dukkan wani gurin saye da siyarwa na kayan abinci waɗanda muka lissafa ɗinnan da bai samar da health certificate ga ma'aikatansa ba, to za a ɗauki mataki na shari'a a kansa.
To da fatan za a bi wannan umarni. Sannan a hankali 'yan bindiga sun fara kutsowa har cikin birnin Kano. Zancen nan da nake da ku dai an yi wata artaba da kuma arangama tsakanin jami'an 'yan bijilanti da kuma waɗannan mahara da suke ɗauke da manyan bindigogi. Wannan lamari dai ya faru ne a unguwar Saberi da ke ƙaramar hukumar Nasarawa kusa da Sauna, inda jami'an ƙato da goron suka yi kacibus mugun gamo da waɗannan mahara masu ɗauke da bindigogi da talatinin dare. A yayin wannan kacibus mugun gamo an yi ba ta kashi, zancen nan da nake da kuma tuni waɗannan mahara suka harbi wasu jami'an 'yan bijilanti guda biyu da suke can asibiti a halin rai kwakwai mutu kwakwai. Wakilin Amin Abdu Baka Noma ya ziyarci asibitin da waɗannan 'yan bijilanti ke kwance, har ma ya zanta da guda daga cikinsu wanda ya bayyana masa yadda waɗannan mahara suka gudur muguwar aniya a kansu, amma dai Allah ya tsallakar da su ta tsaya iya haka.
Sunana Bashir Ahmad Sa'ad. Mun fito patrol, mun haɗu da ɓarayi, suka buɗe mana wuta da bindiga su huɗu, amma mutum ɗaya ne mai bindiga a cikinsu. Ƙarfe 2:30 na a ƙaurina ne kawai na samu rauni. Harbi ne da ya jawo na samu karaya a kafa. A cikin mu mutum biyu ne muka samu, da ni da ɗaya abokina. Shi bindiga ta yi buroshin ɗinsa a nan kirjinsa da ƙorinsa. Kira nake gwamnati su duba Allah, su duba annabi, ba dan ni ba, ta kalli al'amarin nan, ta shiga cikin al'amarin nan.
Har ila yau wakilin namu ya zanta da kwamandan 'yan bijilanti na Nasarawa wato Mu'awiya Ali, wanda ya masa bayani kan cewar ya fa kamata al'ummar jihar Kano da 'yan sanda a fa tashi haikan, domin ku waɗannan mahara ba fa wajen Kano suka yi ba, cikin al'umma suka ƙara kutsawa.
A kafa suke, ba abin hawa ba. Su huɗu ne ma, wanda ɗaya ma da babbar riga a jikinsa, ɗaya da coat, biyun kuma haka da normally kaya a jikinsu suna tafiya. Wanda a wannan daren bayan sun yi wa'annan ba su samu nasarar shiga wannan gidan ba, sun tafi sauna. Sun je wani gida har sun yi matar dukan tsiya, sun raunata ta, an kata wannan asibiti a sume a wannan daren wajen ƙarfe 3 da wani abu na dare, wanda ita kanta wannan matar Allah ne kawai da kwananta a gaba. Ana gama da irin wannan matsalolin, kuma duk irin wannan matsalolin gwamnatin jiha, gwamnatin Najeriya ta san da irin wannan matsalolin da muke fuskanta a irin wannan yanayi na aiki. Muna roƙonta da ta duba wannan ƙungiya ta Vigilante Group of Nigeria, wanda wannan ƙungiya ba ta da kayan aiki ko ɗaya.
Yanzu haka dai 'yan bijilantin sun ce sun fa sanarwa da 'yan sanda. To amma fa hakan bai isa ba, suna kira ga al'umma da kowa ya tashi ta kansa. To wannan kenan. Allah Ubangiji ya sanya mu dace. A nan kuma hukumar kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Kano, wato Kano State Polytechnic, na sanar da al'umma, musamman ma sabbin ɗalibai da masu tafiya aji na gaba, wato fresh da kuma returning student, cewar za a rufe registration na zangon karatu na shekarar 2019 zuwa 2020 a ranar Lahadi, wato 14 ga watan Fabrairu da muke ciki, da misalin ƙarfe 12 na dare. Don haka duk ɗalibin da bai registration kafin ranar da aka ambata ba, kada ya zargi kowa sai kansa. Wannan dai sanarwa ce daga Auwal A. Ismail, jami'in hulɗa da jama'a a madadin magatakardar makaranta. Filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wani bawan Allah mai suna Abubakar Muhammadu, wannan matashi ne da zai shekaru 25 haka da haihuwa, mahaifiyarsa ce ta zo da shi. Na tabbata duk wanda ya ga wannan bawan Allah zai tausaya masa, kasancewar gashi lafiya lau ana ganin sa, amma dai kuma baya iya magana. Kuma mahaifiyarsa ta ce da bakinsa ras aka haife shi, don haka suke roƙon ku ya bayan Allah da a samu a taimaka.
MI Furniture and Electronics. Dubai.
Wai Hajiya, ya za a yi harkar nan? Ga lokaci yana ta karatowa.
Ke dai bari.
Kayan ɗaki duk ba su zo mana ba, ga labulaye duk ba a siya ba, ga zannuwan gadon.
Ke dai tunda na ce ki bari, ki bari.
Ni ai ban gane batun in bari ba.
Ke fa ni ina da MI Furniture and Electronics, amma dai bari ki ji daga bakin Baba Nura.
Gaskiya ne, MI Furniture and Electronic ko ka ce Dubai a Kano. Sabon kamfani ne da aka buɗe shi wanda yake ma kare da kayan gadaje, kujeru na zamani, show glass, dining table, center table, frame frame da agogunan bango. Kayan gadon muna da na Turkey, Dubai, China, Egypt. Sannan muna yin na gida masu kyau da inganci. Ka siya a kai ma har gida kyauta, kuma a haɗa ma kayan kyauta ba tare da ko sisin kwabo. Muna nan a lamba 130 daura da gidan Alhaji Bashir Tofa gandun albasa a nan Kanon Dabo.
Oh, kin ga a ranar da za mu kai ta ranar za mu jeran mu kan kat.
Dan ƙarin bayani a kira 08022226815.
SD Express Transport da ke New Road, Eldorado Park ko Unguwa Uku Zaria Road da Road Zenith Bank a nan Kano ko ofishinsu da ke Mando Garage Kaduna.
Suna tashi a Kano zuwa Legas, daga Legas kuma zuwa Kano, Kaduna zuwa Legas da Edo.
Leventis Agege, Ibadan zuwa Kano da kuma Kano zuwa Ibadan.
Muna tashi a kan lokaci.
Akwai wifi kyauta, akwai gurin caji a kowace kujera.
Muna da ƙwararrun direbobi masu kula da ku da kayanku.
Ka aika da saƙon kayanka kuma ka karɓa akan lokaci.
Jami'ar Ahmadu Bello Zaria ta ba su lambar yabo a 2019 saboda iya tafiyar da harkar sufuri.
Haka Fire Safety Kano Command ta ba su safety certificate.
'Yan adaidaita.
'Yan taxi.
Da 'yan okada.
Waɗanda suka kawa SD Express passenger suna da tukwici na musamman.
Don ƙarin bayani.
A ziyarci ofishinsu da ke New Road Eldorado Park ko Unguwa Uku Zaria Road Daura da Zenith Bank Kano.
Sai a buga lambobin waya.
08022087839.
Alfulk Alfulk.
Mai gida, menene kuma Alfulk?
Alfulk Nigeria Limited sabon katafaren kamfanin ɗora gas ɗin girki ne da aka buɗe ana Kanon Dabo.
To mai gida, meye bambancin su da sauran kamfanonin gas?
Suna auna gas gaskiya da gaskiya, suna da wadatattun injina ɗora gas na zamani. Suna ɗora wa ƙananan tukwanen gas har zuwa runtuma-runtuman tukwanen gas. Suna maraba da masu amfani da gas na gida, ƙananan diloli har ma manyan diloli. Suna zabge farashin dakon tukwanen gas ɗinku daga kamfani har zuwa inda kuke da kashi 50 na kuɗin dakon. Suna da cikakken matakan tsaro.
To a ina za a iya samun Alfulk Nigeria Limited?
Alfulk LPG Refilling Plant na nan a Fani Saukan titin zuwa Ungogo bayan Export Processing Zone Kano. Don neman ƙarin bayani sai a buga lambobin waya su kamar haka: 07010804126 ko kuma 08102536690.
Jibi kujerunki kamar yau aka buɗe su mama.
Yasmin kenan, tambayi abbanki domin shi ya siyo su.
Abba, faɗa min sirrin kujerun nan inganci zalla wanda suke a ɗakin mama haɗaɗɗu masu kyau. Kayan ɗakin mama
Yasmin, a Indabawa Express Furnitures and Company nake yin siyayya ta, su suke tsatso mamanki a koda yaushe.
Sun bambanta da saura, fitattu masu karamci. Indabawa Express Furnitures and Company suna adashin gata domin masu ƙaramin ƙarfi. Suna nan a number 16 Lawan Dambazau Road, opposite Ready Fire, Gandun Albasa. Ko kuma ku same su a number 3 Gandun Albasa, kan titin gidan Bashir Tofa. Ko kuma lamba 269 Lawan Dambazau, kusa da gidan IG. Indabawa Express Furnitures and Company suna maraba da kowa da kowa. Ko kuma ku neme su a nambar waya kamar haka: 07066499090, 08087101010. Sauƙi gare mu baki ɗaya.
Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka zai ɗiga aya a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kafatanin abokan aiki Zinira Garba Baban Ladi, Farhanafi Abdullahi da kuma Aisha Rabi'u Manumfashi. Abraman Hamisu na Madina shine dai sarrafa na'ura don sadan da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.